Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump na shirin bayyana sabbin haraje-harajen da ake ganin za su yi tasiri kan harkokin kasuwanci da tattalin arzikin duniya. A Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da yin garan bawul a kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL, inda ya cire shugaban kamfanin Mele Kolo Kyari. A ƙasar Ghana, masu sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan umarnin da shugaban ƙasar John Mahama ya baiwa jami'an tsaro kan su gudanar da cikakken bincike kan wasu jiragen sama guda biyu da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi.
Ba irin a ce mutum kawai ya je ya yi zarginsa wannan ɗan majalisar dokoki ne a majalisar dokoki kuma ya je ya yi wannan zarge-zargen. Shi yasa a bincika kawai abin da ya fito a ciki sai a san yadda za a yi.
A jamhuriyar Nijar, yayin da a yau fursunoni sama da 50 da suka hada da sojoji da fararen hula suka koma gidajensu bayan kwashe watanni a gidajen yari, har yanzu babu labarin sakin haɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, lamarin da wasu 'yan ƙasar suka bayyana damuwa a kai.
Ni a ganina General Tchiani in dai yana so a dawo a sake zamna a sasanta, ya kamata duk waɗanda aka kama bisa harkar siyasa, 'yan farin fulla, sojawa, duka a sake su.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Shugaban babban bankin Turai ta ce sabbin haraje-harajen da Donald Trump zai sanar nan gaba za su iya yi mummunan tasiri kan tattalin arzikin duniya. Christine Lagarde ta ce ɓannar da matakin zai yi zai dogara ne kan girman kasan harajin da za a kakaba da kuma ko zai taimaka wajen cimma yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashe. A wata hira da ya da BBC, masanin tattalin arziki da ya lashe kyautar Nobel Paul Krugman ya ce sabbin matakan na Mr. Trump ba su dace ba.
It's not going to lead to a revival of manufacturing.
Ya ce ba zai kai ga farfaɗo da masana'antu ba, wannan mataki lamari ne mai tsada wanda ba shi da wani alfanu ga tattalin arzikin duniya. Babu dai tabbas kan yawan kasan haraje-harajen da Amurka za ta kakaba, amma matakin na iya fara aiki nan take. Hukumomi a Gaza sun ce harin da Isra'ila ta kai kan wani asibitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ɗauke da 'yan gujin hijira a arewacin yankin ya kashe aƙalla mutum 19, inda tara daga ciki suka kasance ƙananan yara. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar gudanarwa ta Hamas a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Asibitocin yankin sun kuma ce an kashe wasu ƙarin Falasɗinawa 15 a wasu hare-hare da aka kai a cikin dare.
The strikes follow an announcement by Israel's Defense Minister Israel Katz.
Wakilin BBC ya ce hare-haren na zuwa ne bayan ministan tsaron ƙasar wato Israel Katz ya sanar da sake faɗaɗa ayyukan sojin da suke gudanarwa a Gaza. Isra'ila dai ta daɗe tana kirarin cewa Hamas na amfani da fararen hula a matsayin garkuwa, ikirarin da Hamas ta musanta. Wani ma'aikacin kiwon lafiya a Gaza wanda ya tsallake rijiya da baya a harin da Isra'ila ta kai kan ayar motocin ƙungiyar agaji ta Red Crescent, inda aka kashe ma'aikatan agaji 15, ya kalubalanci dalilin buɗe wuta da sojojin Isra'ila suka bayar. Muntar Abed ya shaida wa BBC cewa motocin ɗaukar marasa lafiyar na ɗauke da alama kuma an kunna fitilunsu a lokacin da aka kai musu hari a kusa da Rafa sama da mako guda da ya gabata. Sojojin Isra'ila dai sun ce fitilun motocin a kashe suke kuma sun yi kirarin cewa ba su iya tantance manufofin motocin ba. Mr. Abed ya ce tawagarsa ba ta da alaka da wata ƙungiyar 'yan ta'adda kuma sun je yankin ne domin ceto rayuka. Labaran na duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China ta gudanar da atisayen soji na kwana 2 a jere a yankin Taiwan, inda ta kwatanta kai hari kan cibiyoyin makamashi da kuma tashoshin jiragen ruwa. A ranar Talata ta gudanar da atisaye kan yi wa wato tsibirin da take wa kallon yankin ƙasar ta ne ƙawanya. Taiwan da ta ce sojojinta sun kasance a cikin shirin ko ta kwana. Tun da farko dai China ta gargaɗi Philippines kan kalaman da ta yi game da Taiwan, tana mai cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. A wani taron manema labarai, kakakin ma'aikatan harkokin wajen ƙasar China Guo Jiakun ya gargaɗi wato Manila game da neman tayar da hankali a yankin.
关于菲律宾与美国的军事安全合
Ya ce dangane da haɗin gwiwar da soji da ke tsakanin Philippines da Amurka, China ta sha bayyana matsayinta a fili cewa bai kamata haɗin gwiwar tsaro da Philippines ke yi da sauran ƙasashe ya zame barazana ga wasu ƙasashe na daban ba.
An gurfanar da kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti a gaban kotu a babban birnin ƙasar Sifaniya bisa zargin aikata zamba. Masu gabatar da kara dai sun ce mai horas wanda ya lashe gasar zakarun Turai da dama ya ƙi biyan harajin fiye da dala miliyan 1 da ke da alaƙa da kuɗaɗen da ya samu yayin da yake aiki a Sifaniya. Da ya bayyana a gaban kotun da Ancelotti ya musanta tuhumar da ake masa, yana mai cewa bai taɓa tunanin aikata zamba ba. Daga shan labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Amurka, inda shugaban ƙasa Donald Trump ke shirin bayyana sabbin haraje-harajen da za su iya shafar ɗaukacin ƙasashe, kuma ana fargabar hakan zai iya tunzura wani rikicin kasuwanci a duniya. Shugabannin ƙasashe su ma na shirin mayar da martani ga wannan mataki da Trump zai bayyana a wannan rana da ya taken ranar 'yanci. Ga ƙarin bayanin Mutari Adamu Bawa.
Nan gaba a yau ne shugaba Donald Trump zai sanar da sabbin haraje-harajen a fadarsa ta White House. Babu bayanai a fayyace kan ko da kashi nawa Trump zai ƙara haraje-harajen da kuma takamaimai waɗanne ƙasashe za su shafa. Donald Trump dai ya ce haraje-harajen za su yi ƙoƙarin daidaita abin da ya kira kasuwanci rashin adalci a tsakanin Amurka da sauran ƙasashe. Tunanin da ya zo ɗaya da wasu masu masana'antu a Amurka. Sai dai masharhanta sun yi gargaɗin cewa haraje-harajen za su iya haifar da hauhawar farashi a duniya. Da yake jawabi yayin zantawarsa da BBC, wani masanin tattalin arziki da ya taɓa lashe kyautar Nobel, Paul Krugman, ya ce babu hujjar lafta haraje-harajen.
It's going to raise consumer prices. It's unlikely to have very much impact on the trade deficit.
Za su janyo tashin farashi kuma ba mai yiwuwa ba ne matakin ya yi wani ƙwaƙƙwaran tasiri kan rarar ciniki tsakanin Amurka da ƙasashe, sannan ba zai janyo farfaɗowar masana'antu ba.
It's not going to lead to a revival of manufacturing. This is an astonishingly costly policy that doesn't have very much of a basis in anything except Trump's whims.
Abin mamaki, wannan wata manufa ce mai cike da kasada da ba ta da wata hujja ƙwaƙƙwara face son zuciyar Trump kawai.
Tuni dai wasu shugabannin ƙasashen duniya suka fara bayyana aniyarsu ta mayar da martani, inda Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya yi alkawarin ramawa kura aniyar da ta zo da ita. A lokaci guda kuma yana cewa hakan ba zai rage komai ba. Ita kuwa Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta yi gargaɗin cewa sabbin haraje-harajen na iya haifar da sakamako mai tsanani ga masu masana'antun ƙasarta da kuma iyakancewa Amurkawa damar sayen kayan Italiya masu matuƙar inganci.
To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya amince da yin garan bawul a kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL, inda ya cire shugaban kamfanin Mele Kolo Kyari da kuma shugaban hukumar gudanarwar kamfanin Chief Pius Akinyelure. Shugaba Tinubu dai ya kuma rushe dukkan mambobin hukumar gudanarwa da aka nada tare da wannan jami'an biyu a watan Nuwamban shekara ta 2023. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cewar wata sanarwa da Bayo Onanuga, mai magana da yawun Shugaba Bola Tinubu ya fitar, Tinubu ya naɗa Injiniya Bashir Bayo Ojulari a matsayin sabon shugaban kamfanin da kuma Ahmadu Musa Kida a matsayin shugaban hukumar gudanarwar kamfanin domin jagorantar sabuwar hukumar gudanarwar kamfanin mai ɗauke da mutum 11. Tinubu ya kuma naɗa Adedapo Segun, wanda ya maye gurbin Umar Isa Ajiya a matsayin shugaban kula da ɓangaren hada-hadar kuɗi a watan Nuwamban bara, a matsayin mamba na hukumar gudanarwar. Sanarwar ta kuma ce mambobin hukumar gudanarwar shida za su wakilci shiyyoyi shidan ƙasar da ya haɗa da Bello Rabi'u daga arewa maso yamma, sai Yusuf Usman daga arewa maso gabashi, da kuma Babs Omotowa wanda zai wakilci arewa ta tsakiya. Sauran sun haɗa da Austin Avuru daga kudu maso kudu, sai David Ige daga kudu maso yamma, sai kuma Henry Obi wanda zai wakilci shiyyar kudu maso gabas. Haka zalika, babbar sakatariyar ma'aikatar kuɗi Mrs. Lydia Shehu za ta wakilci ma'aikatar a sabuwar hukumar gudanarwar, yayin da Aminu Sa'id Ahmad zai wakilci ma'aikatar albarkatun man fetur ta ƙasar. Sanarwar ta kuma ce naɗin nasu zai soma aiki ne daga yau Laraba 2 ga watan Afrilun 2025.
Shugaba Tinubu ya jaddada cewa sake yi wa kamfanin mai na NNPCL garambawul na da muhimmanci matuƙa domin gudanar da ayyukan kamfanin yadda ya kamata, da dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba hannun jari, da inganta man da ake samarwa, da kawo cigaban tattalin arziki, sai kuma bunƙasar harkar cinikayyar iskar gas da faɗaɗa hanyoyin da take samarwa ƙasar kuɗaɗen shiga. Tun shekarar 2023, gwamnatin Tinubu ta ƙaddamar da sauye-sauye a ɓangaren mai na ƙasar domin janyo masu zuba jari. Najeriya, wadda ita ce ta fi kowacce ƙasa samar da man fetur a Afirka da ke samar da ganga miliyan 1.800 na ɗanyen mai duk rana, na dogara ne kan man domin samun kusan rabin kuɗaɗen shigar gwamnati. Gwamnatin Tinubu ta ce tana da nufin bunƙasa adadin mai da iskar gas da ake fitarwa zuwa gangar mai miliyan 2 duk rana da kuma cubic feet biliyan 8 na iskar gas nan da 2027. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai mu nufi makwabcinta Jamhuriyar Nijar, inda a yau ne fursunoni sama da 50 cikinsu har da sojoji da fararen hula suka koma gidajensu bayan kwashe akalla wata 20 a tsare a gidajen yari. Shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani ne ya ɗauki wannan matakin bayan shawarar babban taron ƙasa na Nijar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin sakin mutanen mako guda bayan da ya sa hannu kan ƙudirin. Babban sakataren gwamnatin ƙasar ne karanto sanarwar a gidan talabijin na ƙasa cikin daren jiya, inda ya zayyano sunayen waɗanda suka ci gajiyar wannan mataki na shugaba Tchiani. Mutanen da aka saki sun haɗa da tsaffin ministoci, jami'an tsaro da kuma jigajigan siyasa na hambararriyar gwamnatin. Sai dai ba wani bayani kan hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa da ake ci gaba da tsarewa. Da haka kuma tsohon ministan cikin gida na hambararriyar gwamnatin Hamma Sule da kuma ɗan gwagwarmayar nan Musa Tchangari ba su daga cikin mutanen da aka sako. Lamarin da Dr. Maira Jibril, wata 'yar gwagwarmaya, ta koka da shi kamar haka.
Tun can ma da aka ce za a saki mutane, ce aka yi waɗansu. Kinan da aka ce waɗansun nan ma, mu dai mun san da saboda bai yi niyan sakin shugaban ƙasa Bazoum ba ne takwana. Shi ni a ganina General Tchiani in dai yana so a dawo a sake zamna a sasanta, ya kamata duk waɗanda aka kama bisa harkan siyasa, bisa 'yan farin fulla, sojawa, ya kamata dukka a sake su.
Daga cikin waɗanda aka saki akwai waɗanda ake tsare da su bisa laifin yunƙurin juyin mulki, maƙarƙashiya da makirci kan tsaron ƙasa ko yunƙurin tada zaune tsaye, kamar tsohon Janar Salu Suleiman da ke da hannu a wani yunƙurin juyin mulki tare da tsohon Laftana Usman Hambali da aka tsare sama da shekaru 10. Abubakar Idrisa da aka fi sani da Abba Kaka ɗan uwa ne ga Usman Hambali ya bayyana murnar ganin dawowar ɗan uwansu cikin su.
Yau mu babu abin da za mu ci sai dai mu ma Allah godiya. Don yau babbar rana ce game da sakin wanga ɗan uwan namu Latana Usman Awal Ambali. Bai share sai da share shekara 10 da wata 3 a gidan yari. Gidan yari kuma gidan yari daban-daban daban-daban. A kai shi nan, shi shekaru a ɗauke shi a kai shi nan.
Alhaji Dudu Rahama ɗan siyasa ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya yaba da wannan mataki tare da fatan ganin an sako sauran fursunonin da suka rage su ma.
Wannan zai sa da yawa daga cikin 'yan Nijar za su tarfa wa garin su nono, kuma za mu kalli alƙibla guda na irin tunanin da ya kamata mu kawo don ci gaban ƙasarmu. Ko da ke akwai sauran jama'ar da ba a saki ba, muna fatan su ma yau da gobe a sako su, saboda dai mu duka 'yan ƙasa ne, kuma shi shugaban ƙasan ya ce a yafe wa juna, a yi haƙuri. Su ma a sako mana su, in ya so mu ci gaba da aikin ci gaban ƙasanmu.
Shi ma'ana shi ɓangare Bana Ibrahim ɗan fafutukar farar hula cewa yake.
Wannan saki da CNSP ta yi kaman tana jan hankalin duk 'yan Nijar na su gane cewa wagga sabon salo ta refondation sabon salo ne na mu gina ƙasarmu, mu dibi gaba abin da ya tunkare mu, kuma mu yarda da yafe mu juna.
Daga cikin jigajigan da aka sako akwai tsohon ministan man fetur kuma shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya a lokacin juyin mulkin Foumakoye Gado, magajinsa a ma'aikatar mai kuma ɗan tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, Sani Muhammadu da aka fi sani da Abba, tsohon shugaban diflomasiyyar Nijar Ibrahim Yakubu da kuma tsohon ministan kuɗi Ahmad Jidoud.
Sauran tsofaffin ministoci da tsofaffin mataimaka irin su Dauda Marta ko Kalla Mutari da tsohon jakadan Nijar a Najeriya Alata Gaskiya da ɗan jarida Usman Tudu da kuma wasu jigajigan siyasa da na farar hula su ma sun ci gajiyar wannan mataki.
Da gaida Tchima Illa Issoufou. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 2 da minti 14 kenan a agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Ghana, inda shugaba John Mahama ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su yi cikakken bincike kan wasu jiragen sama biyu da suka sauka a Ghana a farkon watan Maris. Matakin da ya zo ne bayan damuwar da marasa rinjaye a majalisar dokokin Ghana suka nuna, inda suka yi zargin an yi amfani da jiragen wurin safarar miyagun ƙwayoyi. Ga wakilin Fahad Adam da cigaban rahoton.
Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya bayar da umarnin fara binciken gaggawa ne a wani hannunka mai sanda da ya yi a shafinsa na X, bisa wani zargin da wani mamban kwamitin tsaro da harkokin cikin gida kuma ɗan majalisar adawa John Ntim Fordjour ya yi na cewar an yi amfani da wasu jiragen saman alfarma biyu a wajen safarar hodar Iblis da safarar kuɗaɗe daga ƙasar ta Ghana zuwa tsibirin Gran Canaria na ƙasar Sipaniya.
The Minority Caucus calls on national security to, as a matter of urgency.
Bangaren marasa rinjaye a Majalisar Dokoki yana buƙata cikin gaggawa Hukumar Tsaro ta Ƙasa ta bayyana wa duniya irin kayan da suke cikin wasu jiragen sama biyu da wasu bayanan sirri suka ce sun yi safarar hodar Iblis da fasaƙaurin kuɗi zuwa cikin Ghana. Jiragen biyu, ɗaya na alfarma, ɗaya na ɗaukar marasa lafiya, sun dira a filin jirgi na Kotoka ne a watan Maris daga tsibirin Gran Canaria na ƙasar Sipaniya, kafin daga bisani bayan 'yan kwanaki su sake tashi su koma tsibirin.
Masu sharhi yau da kullum dai sun fara tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan matakin gaggawa da shugaban ta ƙasar ta Ghana ya ce a ɗauka domin bankaɗo gaskiyar wannan lamari. Alhaji Saliu Shu'aibu Sadauki wani ɗan jarida ne a ƙasar ta Ghana mai sharhi.
Ni da ra'ayina gaskiya shugaba ya yi daidai kuma da gaggawan da ya yi wajen fitowa ba da wannan umarni. Domin ba irin dai a ce mutum kawai ya je ya yi zargin sa aka a'a, wannan ɗan majalisar dokoki ne a majalisar dokoki kuma ya je ya yi wannan zarge-zargen a matsayinsa na ɗan majalisa.
A ƙarshen umarnin da shugaban ƙasar ta Ghana John Mahama ya bayar akan shafin nasa na X, ya kammala da cewar kada su bari a yi amfani da sararin samaniyar ƙasar ta Ghana a wurin gudanar da haramtattu da miyagun ayyuka, kuma wannan bincike zai tabbatar da cewa sun kare martabar sashen sufurin jiragen sama na ƙasar. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda Indiya ar akwai wani barikin soji da ba za a manta da shi ba a Najeriya, wato Dodan Barracks ne da ke Ikoyi a cikin jihar Lagos. Barikin Dodan da ya kasance fadar mulkin Najeriya daga 1966 zuwa 1991, lokacin da aka mayar da babban birnin tarayyar ƙasar zuwa Abuja. A kwanakin baya Imam Sale ya kai ziyara zuwa unguwar da wannan bariki ke domin ya ji yadda rayuwa take ga makwabtan na Dodan Barracks a wancan zamanin da juyin mulki ya zama tamkar ruwan dare a Najeriya. A rahotonsa.
To nan yanzu haka ina tsakanin Dodan Barracks da kuma unguwar Abalande, wanda wuri ne da mutane ke haɗuwa suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Can kuma ga dakarun sojoji ina hangowa sun kasa sun tsare a ƙofar shiga wannan bariki. Tsakanin inda nake da inda suke duka-duka bai wuce taku 10 ba. Wannan fitaccen bariki ne wanda ya yi suna kasancewarsa fadar shugaban ƙasa a wancan lokaci kafin komawa Abuja. Wato lokacin da Babangida ya mayar da babban birnin tarayyar Najeriya zuwa Abuja daga nan Legas. Dodan Barracks na ɗaya daga cikin barikokin soja mafi daɗewa a Najeriya. Kasancewarsa a matsayin bariki ya sa akwai sojoji da dama da iyalinsu ke rayuwa a wurin, kuma har yanzu akwai mutane da dama da ke shige da fice a wannan wuri. Wannan ne ya sa a ganin wasu masana tsaron da ake da shi a Dodan Barracks ya raunana, ya zama wani wuri da ka iya fuskantar barazanar hari. Bugu da ƙari kasancewarsa tamkar baki da hanci da tsohuwar shalkwatar babbar tashar rediyon Najeriya, inda ta nan ne 'yan ƙasar a wancan lokaci ke sanin yunƙuri ko ma hamɓarar da gwamnati, abin da ya haifar wa tsaffin shugabannin Najeriya da dama juyin mulki a wannan wuri, duk da cewa sama da sojoji 300 ne ke gadinsa.
Domin bayar da kariya ga shugaban ƙasa da sauran jami'ai. An yi juyin mulki da dama a nan tun daga kan wanda Laftanar Kanar Bukar Suka Dinka ya yi ƙoƙarin yi wa Murtala, har ta kai ga kisan tsohon shugaban mulkin sojin na Najeriya, da wanda Buhari ya wa Shagari, da wanda Babangida ya wa shi Buharin, da wanda aka samu babban abokin Babangidan Mamman da laifin shiryawa har aka zartar masa da hukuncin kisa, da kuma wanda Manjo Gideon Orkar shi ma ya yi yunƙurin hamɓarar da gwamnatin ta Babangida. Akwai dattawa da dama da har yanzu ke rayuwa a kewayen Dodan Barracks da muraran suka ga yadda aka yi ta samun juyin mulki a wancan lokaci, kuma har yanzu ba su manta yadda abubuwan suka faru ba. Malam Ibrahim Musa wani dattijo ne da ya ce a kan idonsa aka yi duk wannan cikumurɗa.
To nan dai na ga juyin mulki na farko dai wanda Buhari ya yi Shagari, sannan kuma muna nan sai aka sake zuwa shi kuma Buhari Babangida mai juyin mulki. Shi kuma Babangida sai uka yi yunkurin juyin mulki, Allah bai ba su sa'a ba. Dan sun gama yin juyin mulki amma sai suka yi magana kuma irin wadda ba mai kyau ba ce. Suka ce banda Sokoto State, banda Katsina State, banda Kano State, banda Bauchi, banda Maiduguri.